جاءكم بل أنتم مجرمون.
Allah ya saka maka da alheri. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Alhamdulillah الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الحمد لله الذي بعث في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da amincewarsa ya nuna mana wannan maraice mai albarka a cikin wannan gari mai albarka, ƙarƙashin jagorancin uwayenmu masu albarka, domin gabatar da wannan aiki mai albarka. Ubangiji Allah ka an san muna, Allah ka sa mu yi donka mu bari donka. Allah Ubangiji ya mana dukkanin ni'ima da ya yi mu musulmai kuma ya mu ahalis sunna insha Allahu. Allah Ubangiji ka tabbatar da mu ahalis sunna, ka karɓi rayuwarmu muna ahalis sunna. Allah subhanahu ta'ala ya ce a suratul Hudu, sura mai lamba 11, Allah na cewa sura aya ta 112. Fastaqim kama umirta.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه لا يحب المعتدين.
Ko alama. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه عليم بذات الصدور.
Na shugaban alarammomi ne.
إنه بما تعملون بصير.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah na magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fastaqim kama umirta, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tsaya kamar yadda Allah Ubangiji ya maka umarni. Wannan kiran namu ne baki ɗaya. Allah na kiran mu mu tsaya iyakoki inda Allah ya ce mu tsaya, mu tsaya. Dukkanin abin da Allah ya mana umarni to mu je mu wannan abin gwargwadon iko yadda za mu iya. Dukkanin abin da Allah ya hane mu, mu yi duk yadda za mu yi mu hannu da wannan abin. Allah ya ce da ya manzon Allah, to ka tsaya iya inda muka ainihin wato tsaye da kai, kiyaye dokoki na Allah. Wata rana Abubakar Siddiq ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ɗan yanayi ya kama shi na tsoro ko firgici, yake ce manzon Allah, me ya dame ka? Manzon Allah ya ce suratul Hud ne, a cikinta Allah ya saukar da wasu ayoyi, ayoyin sai sun kasa na ji na damu saboda irin wannan sako da Allah ke isa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina labarin kai da ni? Allah ya ce fastaqim kama amurta wa man taba ma'aka, da kai da duk ai wa man amana ma'aka, da duk wanda ya imani tare da kai. Musulunci ba ana yin shi bane bisa son rai. Allah ya tsara komai, kuma duk abin da za mu yi Allah bai so ne bai an sata sai mun yi yadda Allah subhanahu wataala ya umarni a yi shi. Allah ya ce to ku tsaya daidai yadda Allah ya ce ku tsaya, da kai da duk wanda ya yi imani ya bi ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala ta daga, kada ku yi dagawa, kada ku wuce iyaka. Komai yana da jurisdiction, kada ku wuce iyaka ku tsallake. Allah ya ce a yi 10 ka yi 9, Allah ya ce a yi 10 ka yi 11, ka lalata aikinka, Allah bai so. Allah ce innahu bima ta'maluna basir. Ku sani wa lallai Allah subhanahu ta'ala mai gani ne akan duk ababen da kuka kasance kuna aikatawa. Sai ya ce kuma
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
An dawo baya kaya ko.
وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Allah na magana ya ce wala tarkanu ila allazina zalamu, kada ku karkata da soyayya akan waɗanda ainihin wato suka kafirce ma Allah. Wannan kuma shine halin da muke ciki. Za a ga mutum yana iya barin Allah saboda abin duniya, yana iya barin Allah saboda neman kwaɗayin abin da zai samu. Duk mafi yawan matsalolin da ake samu a wannan lokaci, Babu abin da ya kai musu irin tsananin kwaɗe da al'ummar mu take da shi. Tsananin kwaɗe, ana iya saba ma Allah saboda abin duniya. A Najeriya fa an ka samu ɗa ya sai da uba ne saboda abin duniya. Ɗa ya sai da uba ne, kidnappers sun ɗauki uba ne saboda abin duniya. Ɗa ya yi zina da mahaihiya ta saboda abin duniya. Musulmi ya rabu da 'yan uwa ne musulmi ahli sunna saboda wani kahiri wanda bai son Allah, bai son annabin Allah. Daka me yasa? Saboda ana neman abin duniya. Ya za a yi dai a tara kuɗi? Jama'a fa yana da kyau mu yi arziki kallon ta natsu. Kowa bai baka arziki sai Allah. Shi arziki yana hannun Allah, shi yake rabawa ga waɗanda ya ga dama. Saboda haka duk abin da kake nema ka roƙa wurin Allah, ka nema wurin Allah, Allah zai baka in ya ga dama. Jama'a fa duk rigimar da ake ta duniya abinci ne da riga. Allah ya ce wa ma min dabbatin.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها.
Ba wani abin wahala ba ne. Allah ya ɗaukan makansa alƙawali, ya ce dukkanin wata rayuwa da ke rayuwa a doron ƙasa abincinta yana hannun Allah. Wallahi yanzu zaka abin da zaka ɗauka misali, yanzu duk wanda a wurin ga babu wanda bai ci abinci ba insha Allahu. Babu wanda bai ci abinci ba insha Allah, sai dai ka ci ainihin wato kai ba irin wanda kake so ba. Nan wani ya ci tuwon shinkafa da miya alayyahu, wani ya ci shinkafa da miya, wani ya ci ainihin wato gari ya ci, wani hura ya sha. Allah ya ɗauki alƙawali zai ba kowa abinci. Wai ba ha gani ba wasu halittu da Allah aje su can cikin makewayi, cikin salga, sai cikin ka ya murda, in ka zo ka yi ba haya, wannan ba hayan naka shi abincinsu. Tsari ne na Allah. Kuma akwai hadisi a Bukhari, annabi ce Allah ya wakkala wani mala'ika a mahaihuwar ya mace sa'ad da an ka samu ciki alarama. Mala'ika an gama tsara halitta amma ba a ayyana ba, ba a yi declaring ba mace ce ko namiji. Wannan mala'ika sai ce ya rabbi a zakarun aw unsa, ya ubangiji wannan cikin da an ka samu yanzu kamin ainihin wato a yi clarify me za a yi, mace ko namiji, yana tambaya Allah, ya Allah mace ce ko namiji ne ko mace? Allah ya sai ya ce rubuta namiji, shi yasa ni aka yi ne na zo namiji. Wani kuma sai Allah ya ce mace, shi yasa ke aka yi kika zo mace, ba tsarin ki ba ne. Wani gidajen sai ga Allah ya tara ɗiya mata birjit ya basuwa, wani gidan Allah ya tara maza ɗiya birjit ya basuwa. Wata boyar Allah daga cikin ƴan uwana na gamu da ita tana da ciki, cikin lokacin tana da ɗiya guda 10, yanzu ga ciki ta samu ya kai wata 8. Ta yi tsaye wurina ta ce Malam Buhari, don Allah a yi mini addu'a ya tafi wa'azi da makaranta, wannan ciki da nake ɗauke da shi Allah ya bani ɗiya mace. Duniya kabba abin da nake so irin ɗiya mace. Da an ka haihu sai an ka sake samun ɗan ɗa namiji na 11. Sai muka sake haɗuwa da ita wani lokaci, sai ta ce malam na samu labarin an maka haihuwa kuma yaro an ka samu, daɗa kai Allah ya surka maka. To Allah ne ke tsara haka nan. Idan ka gane haka ba abin da zai bata maka rai. Wannan mala'iki sai ya ce ya rabbi, bayan Allah ya bashi ansa waccan tambaya sai ya ce ya rabbi shaqiyun ne aw sa'idun, ya ubangiji wannan dan wuta ne ko dan aljanna ne? Sai Allah ya ce rubuta masa dan aljanna ne, duk yadda yayi iskanci sai ya gama iskancin nan ya dawo ya zama salihi, yayi aikin ƙwarai, ya mutu yana aikin ƙwarai, ya shiga aljanna. Idan Allah ya ce dan wuta ne, duk yadda ya yi ibada, duk yadda ya bi Allah, duk yadda ya zama mutumin kirki, sai ya gama ƙarshe ya yi aikin banza ya shiga wuta. Tambaya ta uku ita ce muhallin shahir, sai ce ya ubangiji na yaya labarin arziki? Sai Allah ce rubuta masa naira 150. Alarama, naira 150. Wani zai mamaki to ya za a yi? Ana haihuwa sai likita ce sawo muna magani, yaron bai da lahiya, ya rubuta ma takarda ka je famasi ka bayar, sai a ce ma kuɗin magani naira 150, kila ruwan filajin ne. Ana baka, kana zuwa asibiti likita na sa mai suna karewa sai ya mutu. Shine arzikin su wannan 150 ya canye su kuma shikenan. Ban sani ba ko mun gane. Sa'ad da wannan mala'ika ya wannan tambaya, sai wani lokaci babu misali sai Allah ce rubuta mai naira biliyan 10. Yana tasowa sai ku ga ya kuɗi, ku rasa ya an kai wannan tare da shi ne sakandare, an ce ko mota hawa biyar gare shi, ka rasa ya an kai. Kai kana nan duk inda aka bi da kuɗi ka tahi baka samu ba. A Najeriya hawa arewa akwai wanda ya balle ya shiga duniya, Bai dawo ba sai da ya shekara 60 yana nema. Ran da ya dawo gaba ɗaya an ka taza ciki ne babu naira 1000. Ya je neman kuɗi shekara 60 ya dawo bai dawo da naira 1000 ba. Ya tsuha gaba ɗaya, duk uwaye ne da ƙannan uwaye ne kowa ya mutu. Wai ban wannan bai isa ya sa mu gane cewa inna rizqu biyadillahi ba, arziki na hannun Allah. Shi yake baiwa ga wanda ya garama. Wai a shiya ku ko a garin ku ba ga wani na nan ba, idan Daily Trust ta hito ko Sunday Trust ta fito ko ainihin wato The Punch ta fito, duk jarida ta fito, yana buɗe ta peji na farko zai ce a wannan kalmar ba haka take ba, wannan sentence ɗin gaba ɗaya zero. Ya sha turanci, ya sha lugga al'arabiya, amma bai da ko naira. Lugga al'ingilishiya, duk jarida yadda ya karanta sai ya mata gyara, amma bai da ko naira. Allah ya bashi ya ta turanci babu kuɗi. Wani alaramma ne ya hardace Qur'ani, in ya zuhar ya kowace qira'a ya iya, ya san Bazzi, ya san Kalun, ya san Susi, ya iya Warash, ya iya Hafs, yana gama bai da ko naira, bai da ko kuɗin cefane. Tsari ne na Allah. Zaman ka na Allah bai sa ya baka kuɗi, zaman ka kahuri bai sa Allah ya baka kuɗi, yana rabawa ne ga inda ya ga dama. To kada abin duniya ya sa mu bar Allah. Yanzu ku duba irin kashe-kashen da ake a Najeriya, duk neman abin duniya ne. Wasu ne kwaɗayi ya fi ƙaryensu suka lalata rayuwarsu, suka ɗauki zubar da jinin bayan Allah. Saboda mi? A ba su kuɗi. Ka yi kidnapping, ka raba mutum da ahalinsa, an ɗauki wasu kuɗi an baka, kuɗin ma kai kanka baka ji daɗinsu ba, ƙarshe a kama ka, rayuwa ta kaskanta, kuma gobe wurin Allah kiyama ba sauƙi za a tarar ba. Saboda haka ya ku bayan Allah, mu mai da al'amarin mu ga Allah sai mu zauna lafiya. Duk komai na duniya ya babbaka tsoro, komai mai wucewa ne. Allah ya ce menene? Wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakum mun nar, ko sai wuta ta shafe ku, ku wayi gari gobe kiyama sai a sa ku wuta. Annabi ya ba da labari, aka zo da wanda fi kowa jin daɗi. Yanzu wanda fi kowa jin daɗi ka ɗauko a garin ku, zaka ce mai kuɗi wanda yana da gidaje akalla guda huɗu, yana da motoci akalla guda huɗu, mata ne daban-daban, abinci sai ya zaba an cika dining table, riga ta sawa bai da yadi, riguna ne gaba ɗaya gizna ne, madibi ne, agogo ne mai tsada, komi nashi mai tsada, waya ta ta ishe ka jari gaba ɗaya rayuwarka. Ya ji daɗi na duniya, amma idan bai bi Allah ba, da an tafi kiyama an ka tsoma shi a wuta sakan ɗaya, Allah ce mai yawa yaya labarin daɗi? Ce ya Allah, wallahi ni ban taɓa sanin wani abu daɗi ba. Haka za a zo da talaka kuma batalake wanda ya gamu da bala'i, duniya ta mishi ɗaurin tonton, ya ji matsi, yana cikin tashin hankali, yana rigima wurin neman abin da zai ci, amma sai ake arziki ya bi Allah. Ana zuwa kiyama Allah ubangiji ya sanya aka sa shi aljanna, a ce wani ya labarin wahala? Ya ce Allah, wahala ni wallahi ban taɓa wahala ba. Daɗin aljanna ta sa ya manci duk wata wahala ta duniya. Lokaci ya ne? To kuma an ɗauke Allah ran ma, to Allah shi ya yi mana. Ina ne muka tsaya? Wa ma lakum min dunillahi min awliya. Sannan ku sani fa baku da wani masoyi koma bayan Allah wanda zai ainihin wato jibinci al'amarinku. Kuma da al'amarinku ga Allah sai ku zauna lafiya. Kana sallama al'amarinka da Allah, shikenan ka gama lafiya. Duk abin da kake nema, nema shuran Allah. Duk abin da kake gani in kana so ne, tashi da daddare ya arwala, ka miƙe ka yi sallah, ka roƙa wurin Allah, Allah zai baka. Alaramma, ya kamata mutane mu ƙara gane girman addu'a, ba a wurin mu ba ma, ba a wurin mahaliccin mu Allah. A Ƙur'ani kullum idan ana magana fatawa, za a zo ainihin wato da fatawa daban-daban. Yas'alunaka, yas'alunaka, ba mu misali alaramma.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Suna tambayar ka al'amarin kiyama, yaushe ne za ta tsaya. Kun ga nan fatawa ce an ka kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙara cewa yas'alunaka.
يسألك الناس عن الساعة.
Magana guda ce.
Na'am.
Mutahimmana yas'alunaka.
ويسألونك عن ذي القرنين.
Wa yas'alunaka.
ويسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول.
An dawo yaƙi kenan, ya za a raba dukiya.
Na'am.
Yas'alunaka.
ويسألونك عن الأهلة.
Yas'alunaka.
نعم.
Ma za yunfiqun.
ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو.
To kawo ta ƙarshe.
نعم.
Yas'alunaka.
Anil jibali, wannan tawace.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا.
Duk wannan fatawar ce ake zuwa alarama da za a ba shi dama ga alarmomi na suna ba suna taimako mai za mu ji ana ta kawo su, ana tambaye ka kan ainihin wato duwatsu, ana tambaye ka kan dukiya, ma za yanfiqun, su wane ne za mu ciyar, suna tambaye ka kan al'amarin jinin haila na mata. Kullum ana kawo fatawoyi, Allah na ba da fatawa, amma da an ka zo wurin magana addu'a sai Allah ya anshe maganar da kansa. Allah ya ce mi?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Da aka zo wurin magana addu'a sai Allah ce idan bayina suka tambaye ka akai na, ka gaya musu cewa ni makusanci ne, ina nan kusa, ina ansa addu'ar mai addu'a. Duk sa'ad da mutum ya daga hannu ya roƙe ni, to zan ansa wannan addu'a tashi in ka mishi doki. Wallahi Najeriya ba muna da matsala ba? Muna da matsala ko ba mu da Najeriya? Akwai matsalar security, eh, kidnapping, hanyar nan zuwa Gusau ta zama bala'i, Abuja to Kaduna ta zama bala'i, ana targima. 'Yan agaji da 'yan sanda ku yi haƙuri, zan rufe da wannan labari. Wai mopol an hakama hanyar Abuja, an ka wuce da shi kidnappers, an ka bugo waya za a ba da naira miliyan 2. Abokai ne mopol kowa da manyan bindigogi da Hilux katanya, sai an ka tafi gidansu a yi ma iyali ne jaje. Sai matar ta aza kuka da ta ga abokai ne. Ka san ko yanzu in dan nan ka ya rasu, in ka ga abokai ne sai ka ji wani bakin ciki ya taso ma, ko kuma wani masoyin ka ga abokai ne sai ka ji bala'i, wani damuwa. Sai matar ta aza kuka ce wallahi ga ma nan ba sun bugo. Sai wani ce ga number, sai an ka ba su number, tab tab tab, sai ya kira, sai sun ka ɗauka. Ku don ubanku in maza ne ku yi a gwabza, wannan mopol ne wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ce ashe dan sanda ne kidnapper turje ce ashe dan sanda ne. Sai ce na dan sanda. Sai dan sanda ya sheko da gudu sai ya hwadi. Sai ce ke ashe dan sanda yake? Ce wallahi rashin aiki ma na sani shiga aikin nan. Ya ce don Allah ka yi mini rayuwa. Har dai an ka kai kuɗi an ka an so mopol, sai da shi da ainihin wato kidnapper sai sun ka zama abu kai ana son tsarguwa ta, sai a ce ina dan sanda, sai ya liko da gudu ya ce don Allah uwa kai mai rai. Yanzu ma'aikatan tsaro ma kenan, ina da kai talaka da baka da komai. Saboda haka solution na wannan matsala, mu koma wurin Allah. Wallahi hadisi annabi ya ba mu labari, akwai mutum mumini ƙwaya ɗaya wanda da zai yi rantsuwa da Allah da Allah ya barrantar da shi. Ba mamaki a wannan wuri mutum guda cikin mu daga hannu ce Allah matsalar kidnapping Allah ka kawo mu da ƙarshen ta. Wallahi wannan addu'a ta sai Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Allah ya haɗa su haɗa tsakanin su su ta kashe junansu. Ai haka ya faru lokacin da suka ɗauke Alarama Ahmed Suleiman. Kun gani ga YouTube an kamo, suka ce bala'i ne suna ɗauke shi, sai Allah ya jiwo bala'i sun kai ta kashe kawunan su tsakanin su. Muna addu'a Allah ka yi muna maganin su. Allah duk wanda ke da hannu matsalar kidnapping a hana mu zama lahiya a Najeriya, kowane ne, Allah ka yi muna magani ne. Su kuma kidnappers da addaji, Allah ka san su, ka san adadin su, ka san maɓoyar su, ka san masu ɗaukar nauyin su. Allah mun kawo ƙara zuwa gare ka, Allah ka kama su. Allah ka yi muna maganin su. Allah ka isan muna ya Allah. Allah ka tsare mu a duk inda muka shiga, dukkanin mu duk inda muka tunkara, Allah ka kai mu lafiya, Allah ka meshe mu lafiya, Allah ka tsare matafiyan mu duk inda suke ya Allah. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.